An ta gani, na yi alƙawari sai Sadiya Haruna ta rasa komai, in ji Babiyana. Aisha Humaira ta aika sako ga masu zaginta.
Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Ta tabbata rikicin yaɗa tsiraici a TikTok yanzu aka fara, domin ko ya zama wata hanya ta tozartawa da kuma ɗaukar fansa tsakanin abokan hamayyar juna. Wanda tun ana ganin abin kamar wasa, har abin ya fara ta'azzara. Domin ko a yanzu haka ana riƙe raɗin akwai bidiyon tsiraici bila adadin na 'yan TikTok har ma da wasu fitattun 'yan fim ɗin da ake barazanar saki ba da jimawa ba. A halin yanzu dai wutar rikicin da ke ci ita ce ta batun tsiraicin Best Choice, mijin Sadiya Haruna. Duk da wasu na musanta cewa ba shi ba ne. Amma ko dai ba shi ɗin ba ne, an yi nasarar samun wanda yake matuƙar kama da shi. Yayin da wasu ko ke hakikan cewa shi ne, har ma da masu ba da labarin yadda aka yi ta jayayya da shi kan kuɗin da zai biya kafin a saki bidiyon da bai biya ba aka saki. Ko da dai Babiyana bata ɗauki alhakin yaɗa bidiyon ba, amma ta bayyana Sadiya Haruna cikin waɗanda take zargi da yaɗa nata bidiyon. Yayin da aka ji ta kuma tana alwashi kan ita da Sadiya Haruna sun saka wando ɗaya kenan. Kaɗan ma ta fara gani, inda ta yi alƙawarin sai Sadiya Haruna ta rasa komai ta dawo ba ta da ko sisi.
Mutu don kutuma bura ubanta. Ai da ko ba ni gaba da ita, na rantse da Allah yanzu na sha mata ruwan hau, na sha mata ruwan balbalin bala'i dan mai cin uwarta. Wallahi sai ta wayi gari ba ta da ko naira ɗaya a hannunta. Ni ne mata wannan alƙawarin fa.
Wai tsaya sis, tsaya mana sis, lokacin da kike ƙoƙarin shirya ni da ita me na gaya miki? Sai da na gaya miki ke ne next. Ban gaya miki ba?
Kuma wallahi ba ita ba, da duk wanda har wai Jamsun wai da ake faɗa don kutuma durin uwarta, idan Jamsu ma bata fita a sabgan ba, in ba sai mun ka tsuliyan ubanta ba, Allah ya tsine mun. Duk wanda ya raga mun gutsun uwarsa.
Gutsun uwarsa, gatan uwarsa, gutsun uwar mamansa.
Ya ci kutuma durin uwarsa. Ai ni ban ce no ba, ai in kai wa mutum abu kaga yayi shiru ko matsawa ya gefe ya shirya don zai cin uwar. Wallahi.
Ya Usman, ka ji baka sauka fa.
Sharri ɗan aike ne, mun ga baƙin zarmalulu, mun ga baƙin zarmalulu, abun kunya, abun tir, abun kunya, abun tir. Yar bura uba, baki da aiki sai dai ki je Saudiya ki juya Larabawa ta kashi su ci ki. Na rantse miki da huwallahu allazi la ilaha illa huwa, ba ke ba, ba kayan ki ba wallahi. Maza bisa kanki don kutuma durin uwarki. Kuma wallahi ki shirya. Faɗa yanzu kika wannan sharan fage ne na sharrukan da kike wa mutane. Ba ki ga komai ba, za ki gani ne. Ba kowa ba ne ba wallahi in kai mai zaka kwan lafiya. This one na spiritual fight. Wallahi ki shirya. You should be fucking ready. Yawwa. Kin ɗauka kawai kin ci wa Alfa mutunci, kin ci wa Babiyana mutunci, kin ci musu mutunci, shikenan zaki kwana lafiya don durin uwarki. Wace ce ke ƙazamiya irin ki fasika, sai an yi magana wai ki ringa cewa wai karuwa. Akwai karuwar da ta kai ki karuwa mai zuwa Saudiya a ci ta ta duwawu? Yar bura uba shegiya, ki dage ki siya wa mijinki boxer. Wallahi Ki siya wa mijinki boxer, wannan boxer gwanjo.
Expired product.
Kuma kowa yana da abin kunya, kuma sai kun ci durin uwarku. Na rantse da Allah wannan faɗa ne daga nan har yau matananu, faɗan nan ba zai ƙare ba. Da ban shiga faɗan ba, yanzu na shiga faɗan dumu-dumu don gutsun uwarki. In kin shirya mun shirya. Wanda ya raga mana ubansa ya ci kutumar durin uwarsa. Yawwa. Ni ban ce no ba, na ce yes don gutsun uwarku. Kuna ta yi ana muku shiru ko? To yanzu muka fara namu.
Wani ya ce Hajja ta take
Allah ya dage ki siya wa mijinki Na faɗa na kuma.
Kai jama'a. Inna lillahi wa inna
Ya uba matsiyaciya. Akan 400,000 aka ka tsuliyan mijinki duniya kun kasa biya, 'yan bura uba shegu, 'yan fake life. Akan 400,000 aka kawo tsuliyar mijinki, yarinya 'yar
Ina kika bar 20? Akwai 20 akan 400,000 da Allah kira musu da kyau, 420,000.
Kuma ai ko ma me ya faru, ai wannan bidiyon suke yi, bidiyon fa suke yi, wayan ya fada hannun yarinyar ya fashe.
Ba bidiyo ɗaya bane ba, kana cin yarinya kuna zina a waya, ka ce wayar ta ka fasa mata screen ba za ta biya ba, dan mai cin durin kutuma durin uwarka. Ishi fa iskanci, bari ku ji, riga ce duk wanda ya ga dama zai araya yafa. Dama ta lalata miki kafin nan mu fito, babu ke babu kayan ki, kutuma durin uwar wanda ya raga mana. Wanda ya raga mana na reno gutsun gutsun kutuma bura uban gefen gatan gutsun uwar babansa. Yawwa, duk wanda ya raga min.
Gindin uwarsa.
Wallahi Ba ke ba
Mrs. Samir, Mrs. Samir, Mrs. Samir, Miss Samir.
Babban yaya yau Ina da list Da ke da mai zuwa ya yi mun comment da mai da sharri, wallahi duka sai na ga bayan ku.
Mrs. Samir. Mrs. Samir. Calm down. Calm down.
Yaya Usman.
Alƙawari ne muku.
Yaya Usman.
Na'am. Na'am.
Na rantse maka da Allah, da ka san hakkin mutane da ke kan wannan shegiyar, ba za ma ka tsaya a nan kana magana ba. Kai, ɗazun nan aka kira ni ake ce mun akwai wanda suka je suka ta kai mota aka yi mata fenti, complete painting, an yi mata gyara, sai aka yi mata fentin motar ta complete. Ta tafi Saudiya, ta ce za ta turo musu kuɗinta kafin ta dawo. Na rantse maka da zatin Allah, har gobe Allah ya isa ake musu.
Ba dole a yi musu ba.
Ya salam.
Da ta kama hanya, banda wannan time da ta tafi, last time before wannan tafiyar nata, ba da bashi ta tafi umuran ba, ta biya masu kuɗin su.
Bashi har nawa, yar bura uba? Bayan ta je bashi gaya ta je ta tura Balarabe ta kashinta ya bata
Mutane sun kai 1000 a gida.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Daga ɓangaren Sadiya Haruna ma dai, duk da dai wannan karan bata tanka wa Babiyana ba, amma a lokacin da bidiyon Babiyana ya fita, ta yi wani bidiyon shagube da duk wanda ya ji ya saka Babiyana datti.
Ni fa tun ɗazun fa na yi aike Ladungo fa, ban gane me ke tafiya a nan gurin ba. Ladungo! Me kike yi tun ɗazun? Ban gane saba sabulu ba. Saba sabulu kuma a ina? Ladungo, ba da waya a hannunki. Kin duba ko ina ba kyamara. A matsayina na 'yar uwarki mace, ki buɗe in ga halin da kike ciki mana, Ladungo. Saba sabulun har yanzu kike yi? Amma mun yi da ke wanka zaki. Ladungo, ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki, ke kin sani. Ki mantar da cewa kina mun aiki, Ladungo. Ladungo, idan wani abu ta saba sabulu ta fito fili, Ladungo, ban sanya zan yi da raina ba, na daina magana kenan a social media. Buɗe min a matsayin na 'yar uwarki mace in ga me yake tafiya. Buɗe. Yawa Ladungo, in gani me kike yi a matsayin na 'yar, in gani Ladungo. Ba kyamara? Ina wayanki? Kin duba ta ko ina ba a sa ba sai ta kyamara ba? To Ladungo, Allah ya miki albarka.
Ita ko Aisha Humaira ta targima da 'yan comment section ne yadda take shan zagi a gurin su. Wanda idan ba ku manta ba, kwanaki mun kawo muku labarin yadda wani ya ci zarafinta a comment section da cewa ta bar mahaifinta yana fama da sai da gwanjo a kasuwar Monday Market. Wanda wannan magana ta tada ƙura, inda wasu ke bayyana ma saɓani ta samu da iyayen nata kan sana'ar da take yi. Mahaifinta baya karɓar komai daga hannunta. Gidan ma da ta gina masa ya ƙi shiga da sauran maganganu da duk yawanci maganar da daga comment section ɗin take fitowa. Ba iya comment section ake zagin Aisha ba, har da masu bidiyo suka bi su zage ta tas. Ke karewa ma wani har waƙa ya mata kan irin abin da ake zagin nata da shi.
Ai san duniya ya sa Aisha ke bin Rara har kan gado, kyautar gida ya bata mota don kullum ta zo ta mai ado, ba tsoron Allah babu kunya, gardi shi ya zama abokinki, ga matarsa har yake kuri, duk duniya bai da tamkarki, nan ya taɓe ki nan ya shafe ki, in so ne ki ce ya aure ki, munafiki idan yana son ki to ki matsa ki ce ya aure ki, shege kaga dan ɗan iska.
A ƙarshe dai Aisha ta fito ta maganta kan masu zagin nata, inda ta bayyana ta yafe musu, ita ma tana fatan Allah ya yafe mata.
Kana ta ƙare da jan hankalin masu zage-zagen, musamman 'yan comment section ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, yan uwana na social media gabaki ɗaya. Aminci Allah ya tabbata a gare mu. To, a matsayina ta yar uwarku yar social media, wanda duka waje ne da muke zuwa kowa ya baje hajarsa, zan ce ko menene ban sani ba. Ina da ɗan ƙaramin nasiha ko kuma wata tunatarwa da nake so in mana. Na sani ba malama bace, amma ku yi haƙuri. A koda yaushe an ce, akan ce, ina ga Hausa ce, a ce ka yi aiki da faɗar malam, kada ka yi aiki da aikin malam. So idan kenan ku ba ku gamsu da aikina ba, ina ga za ku iya gamsuwa da faɗata, saboda tunatarwa ne mai kyau a gare mu. Musamman 'yan comment section. Ina magana akan waɗanda in aka yi posting ɗin abu za su yi zuwa su je su yi comment, su faɗi albarkacin bakin su, wanda da yawa ma daga cikin su ba ma'abota yin bidiyo ba ne su yi posting, ko ba ma'abota saka hotuna ba ne su yi posting. Amma da abin da aka ɗora a social media sukan yi ruwa, sukan yi tsaki, su je comment section su yi ta haɗa rigingimu. Comment section ya haɗa rigima mara adadi a wannan kafafe ta sadarwa da muke da shi a yanzu. Comment section ya haɗa rigingimu da dama. Saboda zan iya zuwa misali in posting ɗina daban, ba da kowa ba nake yi. Tana iya yiwuwa mutum ko ya ɗan yi habaicin shi ko dai ya ɗan yi wani kwatancen shi. In an so a haɗa rigiman sai a je a yi ta cewa ai da wani ake, da wani ake. Ƙarshe ƙila har a je a tunzuro wannan mutumin. Ya zo ya fara jin fa da gaske fa kamar da shi ake. Wannan abin daga ƙarshe sai ya iya zuwa ya zo ya zama rigima. To dan Allah dan Annabi, 'yan comment section, ku yi haƙuri. Kun san rayuwar nan da muke ciki, muna ganin kamar idan muka yi abu a social media iya nan zai tsaya. Wallahi duk abin da muka yi sai mun je gaban Ubangiji an tsaye da mu akan shi, an tambaye mu game da shi, kuma dole mu sai mun faɗi dalilin yin shi. Kar mu ga idan an yi posting, kamar yanzu let's say in ba da misali da kaina, na yi posting ɗin abu, wani kawai kila ban mishi ba, dama a rayuwar nan ba dole za ka yi ma kowa ba, ko kuma bana burge shi, ko kuma kila ina yin wani abu wanda shi baya kan ra'ayinsa, wannan ne ya kawo min kila rashin soyayya ko rashin so tsakanina da shi. Kawai zai iya gani idan na je na posting abu, kawai zai iya zuwa ya min comment ko ya zage ni ko ya ci min mutunci ko ya ci zarafina. Ko kuma ma zagi da mostly aka fi wa mace, ba ni kaɗai ba, mata da aka fi musu. Kawai mace tana ɗora hotonta ko bidiyon ta, sai ga wani ya je ya ce mata karuwa, misali kenan. To wannan kalman da kuke faɗa kuna ganin shi kamar a banza, wallahi tallahi musiba ne a gare ku. Wannan wanda kake mata ganin kila tana aikata wannan abin da ka kira ta da shi, ba mamaki a wajen Ubangijinka, a wajen Ubangijinta ita ma, ba mamaki ta fi ka kusanci da Allah. Ko kuma ba mamaki wannan abin ma da ta yi posting ka zage ta akai, kila ba lallai ita ta samu zunubin da kai zaka samu ba. Idan ita ta ɗora tsakaninta ne da Ubangijinta, kila Allah bai ce ta yi wannan abin ba ta zo ta yi. Yau idan ta ɗaga hannunta ta roƙi Allah, Allah zai iya yafe mata, saboda Allah gafurur rahimun ne. Amma kai da ka ji ka mata wannan comment ɗin ka zage ta, ba za ka zo ka ɗaga hannu ba ka ce Allah na tuba na ce ma wance kaza kaza, ko kuma na zagi wani, ko walau mace walau namiji, ka ce Allah na tuba ka yafe min zagin da nema wani. Allah ba zai yafe maka ba. Wannan wanda ka je ka zaga ko ka ci masa zarafi, shi kaɗai ne zai iya yafe maka haƙƙinsa. Allah ba azzalumin sarki ba ne. Idan shi tsakaninka da Ubangijinka ne kai wa Allah laifi, ka zo ka ce Allah laifi na kaza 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 ne, duka faɗo laifukan ka, ka roki Allah ya yafe maka. Wallahi a cikin ni'imomin Ubangiji da fallarsa da rahamarsa da afuwarsa, wallahi Allah zai iya yafe maka dukkan wani laifi da ka mishi a yanzu yanzun nan. Amma fa ka sani haƙƙin wani wallahi da tsiran allura ake cewa ko, Allah ba zai iya yafe maka shi ba. Sai dai ka je ka nemi wannan mutumin ka roƙe shi gafara ya gafarta maka, sannan shine Allah zai iya yafe maka akan haƙƙin wannan mutumin. To yanzu misali ka je ka zage ni ko kuma ka je ka zagi wani da ya je wani posting ɗin shi daban, kila ko abin bai maka ba ko kuma kai baka kan wannan ra'ayin, kawai sai ka je ka zagi wannan mutumin. Kuma baka san inda zaka gan shi ba, ko kuma baka samu dama ka ba shi haƙuri ba, ko kuma rai yayi halin shi, ko kai ko wannan mutumin da ka zaga ya mutu. To fa ka sani Allah zai tashe ku ranar gobe kiyama, zaka tashi a gaban Ubangiji tare da haƙƙin wannan mutumin a kanka. Kila tsakaninka da Ubangijinka babu komai, kila Allah ya maka rahama ya gafarta maka duka laifukan da ka aikata a matsayinka na bawan shi tsakaninka da shi. To wannan haƙƙin wannan mutumin wallahi sai iya tsaye da kai hana ka shiga aljanna. Wannan haƙƙin da kake raina, ɗan rubutun da na kaɗan da muke zuwa mu yi akan comment, wallahi tallahi ya isa yana mu shiga aljanna. Wallahi musiba ne. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu daina ɗaukan wannan abin abu ne mai sauƙi. Wallahi ba abu ba ne mai sauƙi, abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya kamata a ce mu kiyaye shi. Kila ka mun zage ni ko kuma ka zagi wani, kana son ka roƙe shi gafara.
Amma kuma baka san ta ina zaka fara ba, ina zan ga wannan mutumin roƙe shi yafiya. Idan Allah ya taimake ka wannan mutumin mai yawan yafiya ne, wata ran zai iya cewa Allah duk wanda ya min kaza na yafe mishi, to kila ka shiga cikin wannan alfarma. Idan kuma ya mutu ba tare da ka nemi yafiyar shi ba, kaga baka da hanyar da zaka nemi yafiyar shi, ko kuma idan kai ka mutu ba tare da ka nemi yafiyar shi ba, baka da hanyar da zaka nemi yafiyar shi. To kaga wa gari ya waya, ina makomar ka ranar gobe kiyama a gaban Ubangiji. Ku yi haƙuri yan comment section, mu gyara halin mu, mu daina zuwa idan mun ga ana posting. Wasu zaka ga ba su da alaka da abu, kamar yanzu misali kawai an ga ai yau yayin zagin wannan ake bi, yan social media muna da bin yayi. Yau an ga ai yayin zagin Aisha Humaira ake, to bari mu taru mu yi ta zagin ta. Haka ake yayi ake. Ko kuma an ga yau yabo na ake, to bari ai tare ai ta yabo na. Ya kamata idan zaka zage ni ya zama kana dalilin zagi na. Yabon ma ya kamata a ce kana dalilin yabo na. In na yi abun a yaba mun, ka tabbatar da ina in kana so zaka yabe ni. Idan kuma zagi na kaji ana yi, idan kai baka da hujjan zagi na ko kuma kai ban maka laifin kuma ba, wancan wanda ya zage ni kila shi na masa laifi, ka zo ka saka baki, laifi ba kai ka ɗaukar wa kanka ba, wancan ka ɗaukar wa ba, kanka ka ɗaukar wa. Sai kuma mutane na biyu masu aibata mutane. Tana iya yiwuwa Allah ya bawa wani halitta daban, ko yana da wata naƙasa, ko yana da wata lalura, ko kuma Allah ya halicci mutum irin kila mummuna ne, sai ku ga mutum ya je a ji ai ta ma mutum nan dariya ana kushe shi. Wallahi babu kyau. Duk yanda muka ga kanmu ba haka muka ba mu muka zaɓi mu ga mu a haka ba. Allah ne ya halicce mu a haka, yanda Allah ya kowa haka Allah yake son ganin mu gabaki ɗaya. Kuma dukanmu yana son mu, dukanmu yana son mu. Wanda ya fi kowa a wajen Allah shine wanda ya fi kiyaye dokokin Ubangiji. To tana iya yiwuwa wannan mutumin da kake aibatawa din kila ya fi ka kusanci da Ubangijinka. Sai ku iya sa mutum ya ji irin shi astaghfirullah, mutum ya ce to shi me yasa Allah ya halicce shi haka? Kun ga duka kun jawo babu daɗi. Dukan mu matsayin mu ɗaya ne, kai fari ne, kai baki ne, kai mummuna ne, kai kyakkyawa ne. Wallahi tallahi baka fi wani ba a wajen Ubangiji, sai dai idan ka fi wannan mutumin tsoron Allah. Kuma sanin wannan sai Allah. Mu ji tsoron Allah, mu daina aibata mutane, mu daina aibata halittar mutane, mu daina kushe mutane akan yanayin halittar da Ubangiji ya musu. Wallahi babu kyau. Muna kuntata musu a cikin zuciyarsu su rinka jin cewar su fa ba komai ba ne. Kuma Allah ya yi su a haka yana son su. Dan Allah da Annabi mu daina. Sai kuma masu zagin malamai, yan comment section still dai na sake da akan maganar ku. Ko kun lura cewar yan social media, kun lura cewar kamar malamai wasu da yawa daga cikin su sun rage yin magana akan yan social media, musamman masu irin posting ko kuma wani abubuwa na rashin mutunci ko na rashin da'a da ake a social media. Kun lura malamai sun rage saka mana baki a al'amuran mu. To wallahi wannan ba ci gaba ba ne, ci baya ne, kuma babban asara ne a gare mu. Malaman nan magada annabawa ne, in suka zo sai su ce qala Allahu qala rasulu, sai dai su ce Allah ya ce annabi ya ce, wanda idan Allah ya ce za su ɗauko muku abu ne daga cikin Alƙur'ani mai girma. Idan faɗar manzo Allah su ɗauko, za su ce a hadisi kaza manzo Allah ya ce kaza. Za ka ga malami ya zo ya yi wa'azi, ko ya faɗi daga cikin hadisi, ko kuma ya ba da labarin wani tarihi, ko kuma wani labari da ya taɓa ji a matsayin shi na malami. Zai iya samun labarai da dama, mutane sukan zo da matsalolinsu da dama. Malami ya zo yana wa'azi, a cikin wa'azin ya shigo da wannan labarin ya ce ai lokaci kaza an yi kaza an yi kaza, sai a samu wani yaron tantiri mara kunya ko wata fitsararriyar yarinya, sai a je a ce malam wani ƙarya kake yi. Haba dan Allah da Annabi, wannan wani irin abin kunya ne. Malamai fa su ne fa wakilan mu fa tsakaninmu da Ubangijinmu, su ne za su zo su ce mana ga yanda Ubangiji ya ce mana mu yi rayuwar mu. Allah ya ba su ilimi, Allah ya haɗa mu da su, suna faɗakar da mu, Allah ya ce Annabi ya ce. Ai in ba mu gode musu ba sun fi ƙarfin zagi a wajen mu. Wallahi sun fi ƙarfin zagi a wajen mu. Sai ga yaro ƙarami wanda ko kul huwallahu ba zai iya fassara maka ba, ya je ya ambaci sunan malamin nan ya ce malam wani ƙarya kake, me kuke nema, me kuke so ku tsaya ku gaya ma ubangijin ku gobe kiyama? Wallahi babu kyau, mu ji tsoron Allah mu daina. Mu ji tsoron Allah mu daina. Ko kuma malami ne yake wa'azi akan abin da ya shafi mace, faɗakarwa ne, Allah ne ya ce su faɗi komai a buɗe, su faɗi komai a buɗe, addini ba a rufe ba yake. An ce a faɗa mace ga yanda take, ga yanda za ta yi rayuwa da mijinta, ga yanda za a yi komai da komai dai na rayuwar ya mace. Sai a ce malam wani ai mayan mata ne, ko kuma malam ba shi da magana sai magana mata. Allah ne ya ce ya bayyana muku, saboda Allah baya son ya kama mu da laifin abu wai mu ce wai ba mu sani ba ne muka yi. Gashi na malami ya faɗa maka, sai aka turo maka wanda zai faɗa maka dan ka san me kake ciki ka kiyaye. In ka kiyaye ruwanka, in ba kiyaye ba ka da Ubangijinka. Amma yara ƙanana ku rinka fitowa kuna zagin malamai, wallahi mu ji tsoron Allah, mu canja rayuwar mu, mu roki yafiyar malamai, mu gyara halayen mu, mu daina zagin wanda bai ji ba bai gani ba, mu daina aibata 'ya'yan mutane. Wata ran za ku aihu, idan kuna ganin ku yara ne ko kuma matasa ne, wata ran dole mutum zai aure, wata ran mutum zai aihu. Sai kuma masu cewa ki aure ko kuma da aure kika yi ma miki kaza, aure ba farilla ba ne a musulunci. Matukar mutum zai kiyaye abin da Allah ya ce mishi ya kiyaye, ko mutum bai aure ba a wajen Allah bai laifi ba. Dan Allah mu daina wannan, kuna hurting din yan uwanku, muna saka mu yan uwanmu damuwa da tashin hankali. Dan girman Allah ku daina.
Nasiha ce wannan kyauta. Na gode.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.